Ne ya zo ya ce daman kai barawo ne, to me yasa ka san daman barawo ne ka ɗauke da har suna lissafin dalolin da ya zo yana kashewa, a ina ya samu? Wannan kalma so suke a zage baba, faɗa ne ma irin na masu ɗinkin ƙwarya.
Faɗa na masu ɗinkin ƙwarya, abun yake?
Yawwa, faɗan masu ɗinkin ƙwarya, uba na gyattai, baban ka gyattai, kai ba kuri, misali nake yi.
A ka ringa danganta da iyayen wasu, ni da naka duk ai musu kara.
Eh, da baban Giri da baban Musa da baban Garba ne, kowa gyattai.
Ba baban Garba ba, ai dai ka sa baban Ali, ai Garba kai ne nawa.
Kabiru, wani gaya ba faɗan gyattai.
To, faɗa mun faɗan gyattai.
Eh, gyattai ne ya zo ɗinkin ƙwarya.
Na'am.
Wata baiwa Allah ta fito ta ce ta shi, ba ga ƙwarya ka ɗinke mini. Ya zo yana ɗinkin ƙwarya, aka yi cinikin ƙwarya.
To fa.
Ya ce wannan ƙwarya zan ɗinke ta a ko biyu.
To.
Ta ce to ko biyu babu, kuɗin ya yawa. Ya ce kuɗin bai yawa ba yarinya. Ta ce to baba, ɗinke min ƙwarya.
To fa.
Eh, ya gama ɗinkin ƙwarya, ƙwarya daga diri har diri ɗinke ƙwarya. Mai gida ya zo ya ce kuɗi sun yawa, ba za a biya ba.
A'a, bacin an yi alƙawari.
Bayan an yi alkawari da matar gida, a to ba za a biya ba, bai kake nufi? Ya ce yanzu kai duk tsoho wannan ƙwarya za a baka ko biyu, nawa ake sai da ƙwarya? Ƙwarya tana wuce ko kwabbai uku ne.
To fa.
Amma a baka ko biyu ka ɗinke ƙwarya. Sai ya ce to ai ni saboda kuma nake wannan sana'ar.
To.
Saboda talaucin ku ya fi nawa muni. Idan ba dan mummunan talauci ba, wannan ƙwarya ma meye na ɗinke ba, ba sai a so sabuwa ba. Eh, to ya ce to muna nan kullum muna taya wannan al'amari ne da muke taya ku jin kai.
To fa.
Mai ƙwarya ya ɗau zuma, garin faɗa aka sake fasa ƙwarya. Ya ce to ni fa ya da sake ban kuɗi, duk wannan faɗan da muka mu sake cinikin ɗinke ƙwarya.
To fa, kuma dole sai an biya na farko.
Dole sai an biya na farko.
To fa.
To ita ce za ta kasance tsakanin waɗannan masu faɗa guda biyu.
Alhaji Garba sarkin almara.
Eh, masu faɗan ɗinkin ƙwarya ne.
Batun sa toka sakatsi da rugunsumin hatsaniya. Garba Kore ya gargaɗi 'yan Kwankwasiya, wallahi idan suna cin ƙasa su kiyaye ta shuri, domin taɓa da tabaffa bicca irin wannan lokaci daidai yake da mutum ya ɗauki makata ya karkaɗo kansa karara tsakiyar rana, ga gumi ga zulumi, domin dai baffa bindiga ce ko mai riƙe ta ya san haɗarinta. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da bayanin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gargaɗi 'yan ta'adda da cewa babu shakka ba za su lamunta ba.
Mai girma shugaban ƙasa ya fito ya yi furuci mai zafi akan fitinannu, wato 'yan ta'adda da kuma jami'an tsaro.
Na ga ka turo min ya ce ƙaryarsu ta sha ƙarya.
Ya ce duk wanda yake jin shi wani shaƙi ne da yake son ya ruguza Najeriya, kowane ne, kowane ne, Allah da ya ce Tinubu ya ce Allah da za mu ga bayansa.
Allah sa dai ba mahalarta taro aka burge ba.
Wato ni wannan abun ne ma ba iya ma ni ko ni kadai aka burge, an yi ƙoƙari. Ka san dalili?
To aka yi dama abokin damo guza.
Idan har shugaba zai fito ya ce masu shirin wargaza Najeriya ko wata ƙasa, shugaban ƙasa ya fito ya magana yi wannan irin kalmar, to duk mai kishin ƙasa addu'a zai taya shi da kuma jinjina masa da yaba masa akan burin yadda yake.
To ai ba a taɓa ganin ko ministocin jami'an tsaro ko rundunar shugabannin tsaron ya raka an tafi da shi daji ba.
Kabiru, ka tsaya mu yi magana saboda Allah.
To Alhaji Garba.
Yanzu Tinubu kake so shiga daji ya maka me?
A wai idan da gaske ake yi.
Kake maganin nan, ko ministocin nan in sun yunkurin shiga daji, ai muna cewa masu bari. Ai wani abu ya faru a ƙasar nan, kowa ya sani a Afirka bai mana daɗi ba. Duk wanda ya san abin da ake ciki, abin da ya faru a wannan ƙasa ta makociyarmu, kowa ya sani cewa da abin da ya faru, tsohon shugaban ƙasar su da ya mutu, ba mu ji daɗi ba mu 'yan Najeriya.
Ai an ce a wajen na gaba ake gane zarfin ruwan fa.
Ai in kana da kayan aiki, ka ɗauko kayan aiki kai aiki. Kabiru, mun karɓi wannan ƙorafin nasa da kuma tsawatarwarsa.
Kai ka gamsu da zancen?
Muna ƙara tunatar da shugabanni daban-daban da gwamnoni. Ai ka ji abin da ya ce akan gwamnoni ma.
Ba alawa baka bace.
Kabiru, ka yi haƙuri, ni ina son ka dinga haƙura mu faɗi alkhairai da ƙwarewar da ta zo ta aiki, musamman wannan shugaba da yake ƙoƙari gaba.
To ai saƙon 'yan Najeriya ne na gari a kafafen yaɗa zumunta suna faɗi.
Sakon 'yan Najeriyar, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan za mu yi yunkuri mu ce ga gyara wannan abin da ake ciki, shugaban ƙasa ya zo yana taya talaka, yana faɗa, yana furici, yana faɗar ƙwaƙwarar gwiwa. Maimakon ka ƙarfafa ba gwiwa, bai kamata ka dinga tunanin wai wannan zancen da yake, to zancen da yake ko haka ne ko ba haka bane, ai kai ba abin da ya dame ka bane, illa ka yi addu'a Allah ya sa ya zama hakan ne.
Ya ce fa da ido ɗaya yake bacci.
Rannan ya zama ba hakan bane, Kabiru, wa ya ji kunya? Ai ba kai ka ji kunya ba, ba 'yan Najeriya ne suka ji kunya ba, shugaba ne ya ji kunya.
To da kake wannan magana, ya sake gargaɗar gwamnonin Najeriya su mayar da hankali wajen ciyar da jihohinsu gaba tare da
Abin da ya ce duk wani gwamna a Najeriya ya dage wajen ci da jiharsa gaba. Yace kuma na sa muku kuɗi masu tarin yawa, ba a taɓa ba da kuɗi a Afirka irin kuɗin da yanzu muke baku ba.
Ai.
Daga ranar da ya ce subsidy has gone, daga ranar 'yan Najeriya suka wayi gari suna tauna ƙashi.
To daga ranar 'yan Najeriya aka waye gari ana tulawa gwamnoni kuɗi, amma shi Tinubu ya tula kuɗaɗe ne don a raya ƙasa, a raya jihohi, a raya tsaro, a tabbatar da tsaro. Amma kaga yawanci zaka ga gwamnonin nan namu ba kowa ne ma zai fito ya gaya wa talakansa cewa gaskiya wannan gwamnati ta fita baya samun kuɗi ba.
Ga Kano ne kun sa gada guda biyu, har yanzu ba ranar kammalawa.
Eh to wannan kuma ai su masu gadar su za a ja kunne ko kuma a roƙe su, ai aiki ne a gaban su ba aiki ne a gaban ka ba.
Kuɗin mu na hannun sa, roƙe su a tsawwala musu dai, a buɗe musu wuta, amma ba irin ta harsashi ba.
Kabiru, idan ka danka amana ba jira za ka yi ba? Maka amana, in mara amana ne ya cinye ma amana.
Yaro sata babba sata, yanzu jagoran jiha.
Haka ya faɗa, kuma gashi muna gani da idan mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranar ma ka ce jagoran jagora yana so a waftan mai naira biliyan 2 da wata, shi yasa ba fa ya sauka.
Ne to ai kaga wannan wani abu ne, masifa ce, Allah ya sauke.
A din dai na baba.
Inda mutum kalau yake da hankalinsa a wannan rayuwa ta duniya, ka ce duk wata kai wannan harka, shi yasa suka ce siyasa sana'a. Kaga ai babu kadda za ka yi kai sai ka zama dan kallo, ka bada haƙuri.
Wuka da jan taɗi.
Yi duniya da faɗi, kowa ya san me ke barnarsa.
To Allah sa gwamnonin sun ji kiran na shugaban ƙasa.
Amin Kabiru, amin Kabiru.
To ka san kuma nan zargin sa ake yi, dan takarar shugaban ƙasa naka Atiku Abubakar.
To.
Ya caccaki Tinubu kan zargin cin zarafin da ake shugaban ɗalibai, wanda aka ce ɗansa wato Seyi Tinubu shi yasa aikata wannan mummuna ta'ada. Duk da dai shi ma Sheyin ya ƙareta wannan zargi.
To i wannan zance na family ko kuma shiga cewa Tinubu kaza kaza, Atiku ya amfani da wannan dama akan ɗan gidan Tinubu ya yi wani laifi ko ana zargi, duk da ma gashi ɗan gidan Tinubu ya fito ya kare kansa. A dai ɗan irin ta wannan ɗan yake kewaye jihohi, yake gaida dattawa da manya da mata da maza. Mu a kallon da muke, da wuya ya ce a ci zarafin wani matashi, da wuya.
Tunda dai an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Eh, alamunsa dai akwai girmama mutane, ko da dai siyasa ce sai ka yaba masa ko?
Tunda ya faɗa ya fi kuma o'o.
An yi 'ya'yan shugaban ƙasa daban-daban wadda ko ziyara ba su taɓa kaiwa wata jiha ba. Ziyara ma har aka gama mulki, mai shekara 8 da mai shekara 8 da mai shekara 8, ga su nan mun gani, babu wannan ɗansa yake ɗaukar matasan Najeriya ya ce ku zo mu je a gaida wani, ku zo mu je mu gaida mutanen Kano, mu gaida na Katsina, mu gaida na Sokoto, mu gaida na Kebbi, mu tafi mu gaida mutanen Daura, mu tafi mu zaga mu gaida na Kaduna, mu gaida na Yobe, mu gaida na Gombe, mu gaida na Maiduguri, mu gaida na Potiskum. Kabiru.
Na'am.
Ba ɗan da ya taɓa yi a yayin shugaban ƙasa.
Ni ma dai ban gani ba.
To shi da yake wannan, mu yanzu muna mai kyakkyawan zato, saboda haka Atiku ya gano shi ya kai mar hari, ai gani in shi ma yaron yayi ƙarfi yana neman ƙuri'a.
Wato Tinubun ya fi ƙarfin sa ya dawo kan ɗansa.
Eh to ai ya ga yana neman ƙuri'a ne, shi kuma masanin ƙuri'a ne Atiku, ba jahilin siyasa ba ne, ya san ƙuri'a.
Masanin ƙuri'a faɗaɗɗen cin zaɓe.
Masanin ƙuri'a, to ai daman gwanin faɗuwa wata rana gwanin nasara, shi gwanin faɗuwa ai ido gare shi ya fi gwanin ci ma hankali yayi.
Waya labarin zargin da ake masa ya ce Allah baya karɓa addu'ar talakawa ne, gaske ne ko wannan zance?
Abu ka a'a, ka mutunta shi, ka mutunta shi Kabiru, dan Allah ka san wani abu Kabiru?
Eh.
Shugabannin nan ta'adinsu in shi zaka ɗauko ƙasan ma ba za ka zauna ba, sai ka ɗau jakarka ka ce ka daina bin kowa sallah.
To fa.
Wallahi in ka ce za ka ɗauko laifukan shugabannin nan daga kan na Kano zuwa na sauran jihohin nan da na ƙasa, in dai irin wannan zaka kallata sai ka ga a ciki waye ba ma guje ba.
Kwanan nan ma an mana ni da kai banda ban kau da kai.
Wannan al'amari ne na Allah, kuma shi Allah haka yake lamarinsa.
Baka taya na mun ja wannan zance ba.
Idan kare ya taka ka da safe, wannan karen da ya taka ka da safe, da an jima zaki he taka shi da yamma.
To.
Duk inda za ka je ka dawo ana yi maka ne, kana yi, kana yi ana ma.
Idan kare ya taka ka da safe, zaki sai ya taka shi da yamma.
Ya zaki sai taka shi da yamma, kaga kashi ya haɗi.
To Allah ya sa zaki ya taka shi.
A to oho dai, ko baka yi addu'a ba ko kai addu'a, Allah mai hisabi ne.
Allah sa dai ka je gano ka gane me nake nufi.
Ko ban gane wa sauraron ka ai sun gane.
Allah ya ja kwana sarkin yaƙin Bola Tinubu.
Ina maka nasiha, ka daina fushi da fushin wani. Shi Ubangiji da ka gan shi bai da sabon aiki, kana ji Kabiru?
To Allah ya saka mana.
Amin Kabiru. Waɗannan shugabanni sun san ƙuri'a. Saboda haka idan Atiku ya fito ya faɗa Seyi Tinubu, Seyi Tinubu ya yi nasara. Seyi Tinubu ya fi 'ya'yan baya.
Wannan ya nuna cewa Atiku ya gama yawo a siyasar ƙasa.
A'a to ai ba muka ji ba mutum kuma ana damba da uba an koma kan ɗa. Ai ɗa ai kaga ai lamarin. To mu wannan dai sai mu ci Allah ya kiyaye Kabiru. Girma ne yake nema ya faɗa a ƙar.
Mutane na ta cewa a yanzu fa a kadamin siyasar da ake ciki a ƙasa da Kano, wai Kawo ya fi ba dubu jama'a, me gaskiyar lamarin nan?
Sai zaɓen ya zo za mu gani, za a buga ai. Eh, za a buga zaɓe, wannan zaɓe ai shine ake cewa Allah tsina uwan mai ƙarya.
Ana tsina uwan mai ƙarya.
Haka yake Kabiru, za mu buga shi. Ai lokaci ya kawo kai Kabiru. Lokaci.
Amma wa ya fi mutuntaka da sanin darajar ɗan adam, dan Allah ga yamun?
Kawu Sumaila.
Me hujjarka?
Tana da tarin yawa, lokacin yayi kaɗan gaya ma.
Gaya mun guda uku, na baka gari.
Kaɗan daga ciki, a yau uwarka ta mutu, Kawu sai ya zo.
A ai dai baka jangiya, ba zan ɗau wannan kalma ba.
To kaɗan daga ciki, a yau mahaifiyarka ta mutu, Kawu zai zo.
Ba fa zan ɗauka ba, kace idan mahaifiyar mutum ta mutu.
A yau mahaifiyar
Yawwa.
Kaɗan daga ciki, Kabiru, a yau mahaifiyar mutum ta mutu, dai ɗan siyasa ne ko wani malami mai mutunci ko mai karama ko waye shi a ƙasar nan, Kawu zai je mata ta'aziyya.
Shi ma mai tabaran wanda ai ya ji ya fara zuwa na ɗaya, sai mai na biyu.
Na biyu, Kawu yana empowerment. Duk abin da kake yi, Kawu hankalinsa yana kallon kukanka, masallacinka ne yaye, gidanka ne ya ruguje, mai za a yi maka dan a kyautata maka, zai karɓe ka yi maka wannan.
Shi da ya je bai ji turanci maballe ya gabatar da ƙudiri ya karɓo ya kawo, a mai uzuri, sai mai kuma.
Kaɗan daga ciki na uku, Kabiru, duk inda Kawu ya ganka zai tsaya, komai talaucinka ko wandanka a yage yake, zai tsaya baka hannu da damu mai yawa a kanka, kuma ku gaisa, ku yi wasa, ku yi dariya, ya ce wane ina wane, ka gai min da wani.
To nan kuma bambanci kake so ka gaya min, wancan yayi karatun Islamiyya, wannan kuma dan gudun makarantar Islamiyya ne.
Ni ba wanda zan wa goron addini a ciki.
Eh.
Eh, kowanne musulmi ne.
To mu karkare da labarin Baffa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano.
To, Baffa Bichi.
Ka san dai yanzu ana taimai raɗa da kokara da kara a gari.
Eh.
Ana cewa shi ma abin da ya aikata a lokacin TETFund aka koro shi.
Eh.
To wallahi tallahi za su yi girgiza su ɗau makatawa kurna ta zubo.
Ka san dariyar da suka bani?
A'a.
Duk zancen da suke ya ba su kashi domin ba su ba shi amsa ba.
Har yanzu dai kam.
Shi fa zuwa yi ce ga wani abu, yanzu zo su ce ƙarya kake yi. In kuma ba ƙarya ba ne, ga ya mana hujja.
To fa.
A to kuma in kun san haka ne, kun san cewa an koro shi daga wata ma'aikata ya yi sata, kuka ɗauka kuka baya, so kuke yi sata irin wadda iya can daman kuka bayi. Eh, wannan shi ai kansu suka zaga, Kabiru.
To.
Duk wanda ya zo ya ce daman kai barawo ne, to me yasa ka san daman barawo ne ka ɗauke har suna lissafin dalolin da ya zo yana kashewa, a ina ya samu? Wannan kalma so suke a zage baba.
Kuma shi ya ce hujjojin zargin munin badakalar gwamnatin Kwankwasiya tana da ƙarfi sosai a tare da shi.
Faɗa ne ma irin na masu ɗinkin ƙwarya.
Faɗa na masu ɗinkin ƙwarya, abin yake?
Yawwa, faɗan masu ɗinkin ƙwarya, uba na gyattai, ba ka gyattai, kai ba kuri, misali nake yi.
A ka dinga danganta da iyayen wasu, ni da naka duk ai musu kara.
Eh, da baban Giri da baban Musa da baban Garba ne, kowa gyattai.
Ba baban Garba ba, ai dai ka sa baban Ali, ai Garba kai ne nawa.
Kabiru, bari ga ba faɗan gyattai.
To faɗa mun faɗan gyattai.
Eh, gyattai ne ya zo ɗinkin ƙwarya.
Na'am.
Wata baiwa Allah ta fito ta ce ta shi, ba ga ƙwarya ka ɗinke mini. Ya zo yana ɗinkin ƙwarya, aka yi cinikin ƙwarya.
To fa.
Ya ce wannan ƙwarya zan ɗinke ta a ko biyu.
To.
Ta ce to ko biyu babu, kuɗin ya yawa. Ya ce kuɗin bai yawa ba yarinya. Ta ce to baba, ɗinke min ƙwarya.
To fa.
Eh, ya gama ɗinkin ƙwarya, ƙwarya daga biri har biri ɗinke ƙwarya. Mai gida ya zo ya ce kuɗi sun yawa, ba za a biya ba.
A'a, bacin an yi alƙawari.
Bayan an yi alkawari da matar gida. A to ba za a biya ba, bai kake nufi? Ce yanzu kai duk tsoho wannan ƙwarya za a baka ko biyu, nawa ake sai da ƙwarya? Ƙwarya tana wuce ko kwabbai uku ne.
To fa.
Amma a baka ko biyu ka ɗinke ƙwarya. Sai ya ce to ai ni saboda kuma nake wannan sana'ar.
To.
Saboda talaucin ku ya fi nawa muni. Idan ba dan mummunan talauci ba, wannan ƙwarya ma meye na ɗinkewa, ba sai a so sabuwa ba. Eh, to ya ce to muna nan kullum muna taya wannan al'amari ne da muke taya ku jin kai.
To fa.
Mai ƙwarya ya ɗau zuma, garin faɗa aka sake fasa ƙwarya. Ya ce to ni fa ya da sake ban kuɗi, duk wannan faɗa da muka mu sake cinikin ɗinke ƙwarya.
To fa, kuma dole sai an biya na farko.
Dole sai an biya na farko.
To fa.
To ita ce za ta kasance tsakanin waɗannan masu faɗa guda biyu.
Alhaji Garba sarkin almara.
Eh, masu faɗan ɗinkin ƙwarya ne.
Wato kana da almara da yawa a ƙasar nan.
Kabiru, ita siyasa ai shi ce ko?
Ga kuma Sanata Barau I Jibrin Mali a jiya ma ya karɓi gaggan 'yan Kwankwasiya, 'yan kasuwa sun ce sun tuba, sun yafe, sun bar wancan tsari sun koma APC.
Sanata Barau ai yanzu ne zai karɓi yan Kwankwasiya.
To fa.
Ai in na kasan guguwa haka za a dinga yaye su. Yan Kwankwasiya ai tuni sun ɗau harami wasu da yawansu.
To fa.
In to kana kallo ruwa ya cinye ka? Bahaushe yana wata kalma kullum ta Allah, ana cewa ka bi ubanka iya inda za ka bi shi ko?
Gaskiya ne.
Idan ka sa mahaifinka a gaba yana tafiya ya faɗa rijiya, ka bi shi ne?
A'a, sai ka tsaya ka nemo kuringa.
Ai ihu za ka yi a zo ko kana baba ya faɗa rijiya.
To sai ma kuwa.
An da ka bi shi wannan ba biyayya ba ce ai, Kabiru.
Gaskiya kam.
Eh, to ita yan Kwankwasiya ake nema a yi musu suna
Amma fa mutumin da ya kira kansa makaho, ai dole ka san ko zai iya faɗa ko wani irin rami.
Ai ba dole makafin ba, ba za su bi shi a cikin rijiya ba.
Da tabarai musu aikin ido, masu dindimi da akire akire sun fara gani.
Barau yana ta yanka musu gilashi yana ɗora musu suna warwarewa.
A baka gilashi, a baka magani, idan kai koma tarwai.
To, da me za ka rufe cikin sakan 30?
Muna godiya ta musamman ga fadar shugaban ƙasa da take jin kan al'ummar Najeriya da ƙoƙarin a kyautata 'yan Najeriya da ƙoƙarin a kyautata mu mutanen Najeriya. Kuma muna ƙara godiya ga Allah ga yadda shugabanninmu suke farga kan abubuwan da suka sa gaba na alkhairi, musamman ci gaban jam'iyya. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙoƙari. Muna ƙoƙari, muna ganin abin da ake ta yi, muna godiya. Kuma bayan haka, Kabiru.
Na'am.
Godiya ta musamman ga dukkanin shugabanninmu na siyasarmu. Wannan al'amura da kake kallo ana buga shi na shirin zaɓe, wallahi ko iya haka APC ta.